Allah ya ce ba ku mamakin wannan? Sai Allah ta'ala ya ce ɗayan ɓangaren kuma, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Daga ciki kuma akwai wanda suke cewa Allah ba mu mai kyau a duniya kuma ka ba mu mai kyau a lahira. Bi ma'ana, kwaɗayin duniya bai sa su manta da kasansu na lahira. Wannan Allah ne yake magana, ya san ya san ka, ya san ki, ya san kowa. In ya zama kawai manufarki ke komai naki gaba ɗaya duniya ce, ba ki taɓa yin abu don ki gina lahira, to wallahi in kin mutu ko rabo ɗaya ba ki shi. Iya Allah ya baki kasance a nan duniya. Ko roƙo kike yi ba ki iya ki roƙi lahira. In dukiya ta zo kuma, da za ki samu miliyan 1, zai iya ƙarewa ba ki ba da ₦1,000 ba don kabarinki. Allah, za ki samu 50,000, ba ki sa tsammani za ki samu ba, sai 50,000 ɗin nan ta ƙare gaba ɗaya a hidimar duniya, ba ki iya ba da ₦500 ba don ki ganta a cikin kabarinki. 50,000 ɗin ba za ki taɓa ganin ta wanda kika kashi a hidimar ɗakin ki da cikin ki da waye ɗin ki, iyalan zai tsaya. 500 ɗin da kika ba da ita ce za ki gani. To in mutum ya zama kawai bai da manufa, manufar sai gina duniya, kuma alhali wal akhiratu khairun min wa abqa, lahira ita ce mafi alkhairi, ita ce mafi tabbata, ba a karewa. Kai kuma ka tsaya kana ta gina duniya, wai ka yi alkawari da Allah zaka wasu shekaru da yawa da zaka ci duniyar ne. Mutum ya kai shekara 50, a lokacin ya ɗauko wani irin gini wanda mafi akalla ginin nan a shekara 15 ana ginawa kafin a ƙare shi. To yaushe za ka ji daɗin ginin? In ka sa 15 ga 50 sun zama nawa? 65. To kuma lokacin ma an sa maka doka a asibiti, ba ka ci magi ba, mista gishiri, wane ne, kaza kaza, kana da amta, kana an gama da kai. To ina jin daɗi? Kuma da manzo sallama ya ce ma hasadu ummati 60 aw 70 wa aqallu man yujawizu zalika. In dai al'umma ta ne, mafi daɗewarsu a duniya shekara 60 70. Duk hunkoron nan da gwagwa muna yi, da ka kai 60 to ka fara cewa gani nan zuwa 70. 'Yan kaɗan, in ji manzo Allah, ke wuce a 'yan kaɗan. Shi yasa abin da iyayenmu suka gani mu ba za mu gaji ba. Da wahala su ga jikoki, su ga kama kunne, su ga waye a gabansu, da wahala. Allah ya rufa mana asiri. Don haka da Allah ya kamata mu kasance masu ɗan rage kwaɗayin duniya da yawa, kar ya kwashe mu dinga manta lahira. Ai Allah cewa wala tansa nasibaka min ad-dunya amma wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Kar ka manta da rabonka da duniya. Ba a ce ba a san duniya ba, ba a yi ba za a yi da duniya ba, amma Allah da kansa ya ce kar ka manta da duniyar, amma kuma ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata. Ai shedan ne ke rudan mu. Duk abin da ka ba Allah, ba za a bari ka je lahira ba sai an baka linkin shi so 10 tun a duniya, sannan sai ka same shi fiye da 700 a lahira. Wannan kasuwanci akwai riba a cikin shi. Kuna ganewa? Kasuwancin mai riba ne. In ka ba da 500, za a baka ita sau 10 a nan, ta zama nawa kenan? Dubu nawa? 5,000. Haka ne? To sai a baka a linka ta sau 700, za ka sai gani a lahira. Ka samu a duniya, ka samu a lahira. Idan kuma kawai zuwa kika sha shawarma ta ₦500, ta kare a gurin, wani Allah ma ta sa ki murɗawa ciki, ta hana ki kiyamun laili, kawai ba duniya ba lahira. Man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsihi kenan ko? Sannan kuma wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Allah ta'ala ya ce am lahum shuraka, washin ko suna da waɗansu abokanan tarayya da suka sa wa Allah, waɗanda suke iya biya musu buƙatu koma bayan Allah? Su ne shuraka. Kun san abin da ake nufi da shariki? Eh? Sharikin mutum shine abokin hamayyarsa. Kun san hamayya? Eh? Competition. Eh, abokin in kasa ka kasa ne. Kun gane? To don haka, wai shin ko suna ga Allah na da abokin wa tarayya?
Wanda in ya faɗa kai ma za ka iya faɗa, in ya yi kai ma za ka iya yi. Yanda Allah zai iya yana da faɗa, su ma suna da faɗa a ji ne. Am lahum, ko suna da shuraka'u, abokanan tarayyar da suka sa wa Allah, shara'u lahum min ad-din, da suka gindaya musu shar'o'i. An gane sharuɗa, dokoki shine shara'u, suka ɗora musu dokoki, suka tsara musu min addini, na addini. Allah ta'ala ya ce ya halatta muku dabbobin ni'ima guda nawa ne ma? Guda takwas. Sai Qurayshawa a lokacinsu su ba sa cin alhama wala sa'iba wala wasilatu wala hama. Suka ce abin da waɗannan cikin da raƙumi da sanuwa, suka ce raƙumin da akwai wani raƙumi da za su ware, su ce wannan kalar raƙumi sun ware shi domin yin ga allolinsu, suna da Lata da Uzza. To wannan raƙumi na Lata da Uzza ne, da aka raƙumin nan ba a yanka shi, sai su haramta naman wannan raƙumi. Kun gane? Suna da shanuwa, sai a ce wannan saniya an ware ta, komai ba za a dora mata na kaya ba, hama ke ba a dora mata kaya, ‘yan gata ce, sai dai a yi mata wanka, a shafa mata mai, a sa mata turare na 100,000. Saniya a ce ta Uzza ce. Kun gane? Kaga wannan Allah ya halasta cewa a dora musu kaya, sun ce ba za a dora kaya ba. Allah ya ce a yanka a ci, sun ce ba za a ci ba, saboda na waye? Na Lata da Uzza ne. To kaga shin kenan kuna da waɗansu alloli da suka tsara muku dokoki a addini, malam ya azan bihillah, wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai yi izini da wannan dokokin ba? Allah bai maka izini akan wannan ba. Mafhum? Tayyib. Da aka yace walaula kalimatul fasli, ai wannan abin da suka yi wa Allah, ku haɗa Allah, Allah ce ga yadda za a yi ci a ci, ku ce ba za a ci ba, kuma shi ke halitta shi, oxygen ɗin da kake shaƙa ma shi ke bayarwa, amma ka ce ba za a yi ba. Kuna ganewa kuwa? Ai kuwa Allah ta'ala ce to walaula kalimatul fasl, da ba dan kalma ta gaskiya da ta riga ta gabata ta hukunci, kalmar hukunci, Allah ya riga ya yi alkawari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa al'ummarsa duk abin da za su yi ba za a darkake su ba, sai ta ɗin kowa date ɗin sa da barin duniya ya yi, ya mutu sai tafi. Da ba dan haka ba, in ji Allah, kuma shi Allah la yukhliful mi'ad, baya saba alƙawari. Allah ya ce wallahi la qudiya bainahum, da tuni Allah ya hukunci a tsakaninsu, da an kashe su nan take, an darkake su kamar yadda aka darkake mutanen wa Annabi Lutu da mutanen Annabi Nuhu, duk da ayan gama da su. Wa inna zalimina, su waye azzaluman? Allah ya ce kuma lalle su azzalumai. Su waye azzaluman anan? Eh, mushrikai. Me suka yi na zalunci? Eh, eh, yawwa, sun yamsa wa Allah kishiya. Allah ya ce a yi, su ce ba za a yi ba, a bari, su ce ba za a bari ba, saboda akwai allolinsu sun ce a bari, shi kuma Allah ya ce a yi, so wani allolinsu za a yi. Kun gane ma'anar a nan gurin kenan? Wannan zalunci ana nufin shirka ke, suna yin shirka da Allah. Doka in Allah ya ce ba za a yi ba saboda allolinsu sun ce ga yadda za a yi, to wannan sun zama musu Allah kenan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce Annabi Luqman al-Hakim yana cewa ɗansa, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun. Kaga sai aka ce shirka zulmu ce, zalunci ne. Kenan akwai kalmar zalunci da take zuwa Qur'ani tana nufin me? Shirka. Lahu, sakamakon wannan zalunci da suka yi na shirka, suna da azabu, wata irin azaba, alimun, mai raɗaɗi. Saboda kun san abin da ya sa aka musu azabar sai ta zama mai raɗaɗi? Kun san abin da ake cewa raɗaɗi? Eh, kun san raɗaɗi? Ba za ta iya ba mu misalin raɗaɗi? An haba amira, zafi ne raɗaɗi? Ɗauke zafi na ciki ba? Masha Allah, al'amira, zafi na ciki kamar misalin yayin sai a ji wannan zafin.
Samu reza sabuwa, sai a kama nan ɗinki a yi haka, sai a tsaga. In an tsaga yanzu bai fara raɗaɗi ba, sai a sa barkono, sai ya ne yawwa. Kun gane raɗaɗi yanzu? So zafin zai haɗu sai ya maka raɗaɗi. Abin da yasa Allah ya ce zai musu azaba mai raɗaɗi, kusan dalili? Kamar yanzu ke kawai kuna zaman ku lafiya kalau da mai gidanki, an gane, soyayya ta banza akwai, komai ana miki, wa da kila shariki laki, ke kaɗai kike, baki da abokan tarayya a gurin shi. Rana tsakiya kwatsam sai kika ji cewa an sa rana. Wannan abun bai da zafi a zuciya? Ya yi miki ne, ya yi zafi. To haka suka yi wa Allah. Shi yasa aljaza'u min jinsil amal, wa irin yadda ka yi wurin za a yi maka azaba, irin haka za a yi. Sai aka yi musu azaba wace iri? Yadda suka yi abun da in sun yi akwai raɗaɗi. Ke fa ba halitta kike ba, a tare cewa kin sani aya ta ce a huɗu, amma dai kin jiwa ya yi miki wani abu da ya sa miki zafi a cikin wa zuciya. Kawai an ce a kwatanta zafin ba, sai ki ce ke dai bari, ai kuma za ba za ku gane ba. So kenan zafin kawai wani abu ne a can cikin ne zuciya, kun gane? To irin haka ne fa in kana shirka da Allah subhanahu wata'ala fiye da haka, don Allah shi ya halitta, shi ke da komai. Don haka tun da haka suka yi, sai Allah ya ce to aljaza'u min jinsil amal, irin yadda suka yi haka za a yi azaba. Azabar da a ce suna da wata azaba sai ba tsaya ba, sai Allah ya goyo ce mai raɗaɗi. Mafu tayyib. Don haka tarar zalimina, Allah ya ce da ko za ki gani, aiko da za ka ga azzalumai, za ka gan su mushfiqina, suna cike da tsoro, cikin firgici na ne mimma kasabu, saboda abin da suka aikata a ina? A nan duniya. Allah ya ce a yi, suka ce ba za a yi ba. Dalla ta ya ce ga yadda za a yi. Allah ya ce ga yadda za a yi, ta ce bokanta ya ce mata ba za a yi haka ba, kuma wallahi ta gamsu, har ta iya ba da azuminta guda uku a cikin azumikanta na Ramadana, ta sha ruwa da gangan ba don wani abu saboda fitinar kishi. An ce mata in dai ta ba da azumi kwara uku ta gama, ba ta ƙara ganin fitinar kishiya sai ta baya. Da haka sai Allah ta'ala ya ce sun tarar za ka ga azzalumai suna cikin tsoro da firgici a ranar tashin alƙiyama saboda ne mimma kasabu, saboda abin da suka aikata a ina? A gidan duniya. Wa huwa, kuma shi Allah, afwan, wa huwa, kuma shi wannan abin da suke jin tsoro, waqi'un bihim, sai ya auku a kansu. Da suka ga azabar sun san sun yi laifi, hankali ya tashi a gaban Allah a filin kiyama, fi arsatil qiyama, hankali ya tashi, suna cikin firgici. Sai Allah ya ce a tsoron banza suke yi, wannan tsoron ba zai kuɓutar da su ba. Wa huwa, shi wannan abun azabar da suke jin tsoro, waqi'un bihim, sai ya auku a kansu, sai ya faru da su. Wallazina amanu, daman ka san abubuwa biyu suke tafiya. Duk inda aka ce baki za a ce ne fari, ya an ce duhu dole a ce ne, ya an ce ilimi dole a ce ne jahilci. Allah raba mu da jahilci, shi ma ba daɗi. Kun gane ko? To Allah na gama zancen su, sai aka zo ɗayan ɓangaren masu daɗi, masu kyau, masu haske, sai ce wallazina amanu, kuma waɗanda suka yi imani. Imani kawai, sai Allah ya ce imani kaɗai da baki bai isa, wa amilu salihati, kuma suka aikata kyawawan ayyuka. Me Allah zai ba su? Fi raudatil jannat, suna cikin fadamu. Kun san fadama? Kun san fadama? Kun san fadama kuwa? Me ake samu a fadama? Eh, eh, da ruwa, da me, da itatuwa, kayan komai ana samu masu daɗi a fadama. Kun gane ko? Shine suna da menene? Fi raudat. Rauda shine dausayi. Ba ku ga ba a Madina akwai rauda, kuma tana da daɗin shiga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan iska na rauda da kuke gani, raudatun min riyadil janna, Ma baina baiti wa manbari raudatun min riyadil janna. Tsakanin ɗaki na gidana, ɗakin Sayyidatu Aisha, da kuma mambari na da nake hawa ina hutuba, interval ɗin da ke tsakani, space ɗin da ke haka, ya ce da ka shiga wurin kana cikin aljanna ne, iri ɗaya ne da aljanna. Ta haka yan uwa, in kin ƙara komawa da kin shiga wurin sai ki ce, Allah kai mun tazarce, yanzu ina cikin aljanna, na yadda na gamsu da manzanka gaskiya ne, ina cikin tausayin aljanna, ya Allah daga nan zarce da ni, rubuta ni na zarce a aljanna. Duk duniya babu wani guri bagire da yake da daraja, oxygen ɗin shi da ƙanshin gurin yake kala da irin nawa na rauda. Kun gane? Saboda haka masu ma ce raudatun min riyadil janna. Kaga rauda ana nufin ne wurin jin daɗi, dausayi, fadama, wurin da yake da sanyi da kayan daɗi ka huta. To su mumine da suka yi aiki, abin da ya sa yanzu za su huta shine sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi karatu, sun yi waye, an sha wuya, sai a ce yanzu an yi kansu ba sallah gaba ɗaya, ba azumi, ko yawu babu, babu jinin haihuwa, babu jinin biki, babu ainihin haida, babu ɗauko ruwa wasu can babu, duka ya ƙare. Kawai ba abin da ake a cikin aljanna sai hutu. Ko fitsari ba za ka yi ba, balantana kuma gashi ba ko ɗaya da za ka yi. Ba bayi kama a aljanna, ba bayi. Za ka ci abinci kuma yadda kake so, amma ba bayi. Balantana a ce house girl, ba wani house girl. Ta ma tana da nata gida, bal ma ba ki sani ba gidanta ya fi naki. Wa amilu salihati fi rawdatil jannat. Allah ta'ala ya ce suna cikin fadamu dausayi na gidajen aljanna. Lahum, a cikin gidan aljanna suna da ma ya sha'una, abin da suke so. Wallahi duk kuɗinka a nan baka isa ka samu abin da kake so a duniya ba. Duk kuɗinka, in ka fi Dangote kuɗi, baka isa ka samu abin da kake so. Har yanzu Dangote bai daina neman kuɗi ba, da haka ashe bai samu abin da ba. Kuna ganewa? A lahira ne Allah ya ce za a ce abin da kake so shi za a baka. A nan fa wallahi kowa haƙuri yake, ko ba haka ba ne? Kowa a gidan shi haƙuri yake, amma ba dan wai haka ba ne aka so. An gane ko? Lahum ma yasha'una inda rabbihim, suna da abin da suke buƙata suke so a gurin ubangijinsu Allah ta'ala. Zalika, Allah ya ce kaga irin wannan abu, huwal fadlul kabir, wannan shine falala, daraja mai girma. Wannan babban falala ce. Allah ka ba mu irin wannan falalar. Allah ka ba mu ikon yin abin da za a ba mu wannan falalar. In mun yi kuma, ya Allah subhanahu wata'ala, ka karɓa muna, ka ba mu cikakkiyar falalar. Saboda haka sai Allah ta'ala ce ne malam.
ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا، قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا، إن الله غفور شكور. أم يقولون افترى على الله كذبا، فإن يشأ الله يختم على قلبك، ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته، إنه عليم بذات الصدور.
يقول تعالى لما ذكر روضات الجنة. Allah sai ya faɗa bayan yanzu a ƙarshe-ƙarshen nan ya ambata muna dausayin da ke cikin gidajen aljanna. Li ibadihi allazina amanu, ga bayansa da suka yi imani, waɗanda suka aikata kyawawan ayyuka. Sai Allah ya ce kai, amma kuwa wanda zai samu irin wannan guri na holewa na jin daɗi, Allah ya ce zalika allazi yubashshiru Allahu ibadahu.
Irin wannan wancan abin da aka faɗa a baya shine abin da Allah ke wa bayinsa bushara su yi ƙoƙari su same shi. Kun ji? Shine abin da Allah ke ma bayinsa bushararsa. An gane? Su yi ƙoƙari su same shi in dai suna daga cikin bayinsa allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihat, kuma suka aikata kyawawan ayyuka. Kul, ka ce musu ya Rasulallah, la as'alukum alaihi ajra. Wannan bayani na dausayi da kayan jin daɗi da za ku samu a aljanna, ni da na tsaya na ba da lokaci na ina muku wannan bayani, ya Rasulallah, ka gaya musu cewa la as'alukum alaihi ajra, free ake ban ana yi kyauta ne, kyauta ake muku bayanin abin da za ku samu irin wannan guri. Kun gane kuwa? A yau kuwa ko wata sana'a za a koya miki wacce ƙarshe kika iya wannan sana'a, a duk ƙarshen wata za ki dinga haɗa 10,000 riba. To ke sai kin ci kwakwa, kuma sannan sai kin kashe kuɗi kafin wa a koya miki kuma kafin ki iya. Amma sai Allah ta'ala ce ga ya musu wannan kayan jin daɗin da aka ambata, ka ce musu la as'alukum alaihi ajra, ku zo ku ci kawai, free ne, kyauta ne. Akwai wacce yanzu da ta shigo tafsiri ɗin nan aka ce akwai tiket na shiga ƙofar masallaci ko na shigowa gate haraba na masallaci, kullum sai kin ba da 1,000 kafin ki ji? Babu, na Allah free ne kawai. Ya rage gare ka don ka kai ga wancan abin da ake so a samu. Ba na tambayar ku wani abin jinga da za ku biya ni sannan in ci gaba da gaya muku, illa mawaddata fil qurba, sai dai ainihin ƙauna ta soyayya da take tsakanin ku da ku na dangantaka ta jini. An gane? In dan muku wani abu ko kuka bani wani abu, kun bani ne dan ina dangin ku na jini, amma ba dan wai karantar da ku nake ba kuka biya ni. Ana ce gaya musu haka. In Abu Sufyanu ya ɗauki kaza ya ba da, ba ya ba da ba ne saboda kana karantar da su. An gane ko? Ai haza hasilun lahum ka'inun la mahalata bi bisharati llahi lahum bihi. Don haka wannan babu makawa, duk wanda ya zama haka, Allah subhanahu wata'ala zai samar masa wannan ɗaukaka da wannan jin daɗi. Wa man yaktarif hasanatan, duk mutumin da ya ainihin aikata kyakkyawan aiki ƙwara ɗaya, nazid lahu fiha husna, za mu ƙara masa kyawawa masu yawa a kai. Ma'ana idan ka ba misali da muka buga ɗazu, idan ka ba da ₦100, Allah ta'ala zai ƙara linka maka wannan abun linkin ba linkin. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya aikata kyakkyawan aiki ɗaya, falahu hasana, za a ba su abu mai kyau ɗaya, wa hasanatu bi ashri amsaliha, ɗayan nan za a linka shi 10, ila sab'u mi'a, zuwa linki 700, ila ad'afin kathira, har zuwa linkin balinki. Don haka in mutum ya abu mai kyau, za a ba sa gomansa, za a linka masa 700. Akwai wanda Allah na wuce masa haka, saboda ya danganta daga zuciya da mutum ya aiki. Da misali za ki ɗauki lokaci ɗaya ke ki ba da 1,000, wannan ta ba da 1,000, a lokaci ɗaya kuka ba da, kuma duk mutum ɗaya kuka ba. Ita wacce ko da ta ba da 1,000, dama 1,500 ne gare ta. Ke kuma ko da kika ba da 1,000, dama kina da 5,000. Wa ya fi ƙoƙari? Mai 1,500. Lokacin da ta ba da kuma mai 1,500 ɗin nan ta bayar tana jin daɗi ba tare tana jin cewa wato a ina kuma zan iya ɗan samo abu wani kuma yanzu. Ke kuma da 5,000 ɗin kin ba da 1,000, an gane, kina jin cewa to yanzu kuma ya za a yi rufe ɓangare kaza. To wannan Allah ke duba wurin ninka da kuka ji ana faɗi. Za a ba kowa 10, daga nan sai a duba zuciyar a gani wannan ya cancanci ya ƙoƙarin da ta yi cikin 1,500 ta ba da 1,000, sai a ninka 700, bal ma wannan sai ta kai linkin ba linki. Wannan daga 5,000 ta ba da 1,000, sai a ba ta 10, sai a ba da 700, sai a ce a tsaya nan saboda waccan ta fita. Irin shi Allah subhanahu wataala ke dubawa wurin linka. Amma kowa ka'ida Daga ɗaya zai samu 10, daga 10 zuwa wa to zuwa 700 ɗin nan ne ake samun tafawuci. Wani nashi ya ƙaru, wani nashi kuma bai ƙaru ba, gwargwadon yadda yawa zuciyar take. Mafo bai ta haka suke cewa ai hasana nazillahu fiha husna. Inna Allah, lallai shi Allah gafurun ne, mai gafartawa ne. Allah yana gafarta zunubi. Duk abin da ɗan adam zai yi a duniya, in ya roki Allah subhanahu wata'ala kafin ya mutu, Allah ta'ala yana gafarta zunubai. Shi ne Allah ta'ala ya ce, manzon sallah ya ce, ya kai ɗan adam, a Allah ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi aikata zunubai a duniya, la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga samun rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah na gafarta zunubai gaba ɗaya. In ka tuba Allah zai yafi. Da haka Allah gafuru ne, sannan kuma shakurun. Shakurun, shi Allah mai godewa ne. Sai ka yi ku kalla abin da yasa Allah ya zama shakurun din ba mai godewa shine, kaga saboda shukur din Allah ya zama mai godiya ne yasa in ka yi ɗaya baka 10, saboda shakur ne a aikace ke. Mu ne ake koyarwa, kun gane? Allah bai yabe ka ba ce kai na sa maka albarka, ka yi aiki, sai aka ƙyale ka a haka. Sai ya zama shakurun da kai ne sai baka 10, yaban ka yayi a aikace. To shi aka koya mana mu ma, aka ce in dai Allah ya yi maka wani abu mai kyau, to ka gode masa, amma ka yi a aikace a gani. Shi ne abin da yake wahala. Kina nan kina ta roƙon Allah ta'ala jinjimun cikin gama kilasin ɗinsu a hidimar da za a yi ta sallar nan, iya abin da kika duba za ki kashe kamar 500,000. Haka kika duba za ki kashe. Kika yi ta yi, kin yi kin yi iyayenki, kuma ga dukkan alamu yau ana 17 a wata kuma ko 50,000 ba ki ashe ba. Kaga akwai aiki. Har an kai 27 kuma kina so ki kashe 500 kuma ba ki kashe 50,000 ba. Eh, kwatsam sai rana ɗaya ana sauran kwana 3 sallah, sai kika kin yi kika duba wancan, sai kika ga 700,000 kawai wata baiwa Allah ta baki. Ba faɗuwa yi ba daga sama, ba ki san da shi ba, kina faman 550 ce gare ki. To yanzu Allah jarabawa ce ka miki mai girma. Kafin wuni ya ƙare sai Allah ya koro wata ta kira ki daga gida. An ji wance, wallahi kin ga dai sallah ta to, wallahi jinjimu ne ma dan abin da za mu dawa da sauransu dai. Ke dai in ta ce miki ko 20,000 muka samu, wallahi sai ta zumbura baki ta ɓata rai. Yanzu zan sayi kaza, zan sayi kaza ko kaza da nace ki saurara zan kira ki. Allah ce ka ganta a fili. Wallahi kaga shukur ba ta fito ba, shukur ba ta fito ba, har ta manta abin da ya kamata ta gode in ta kasa godiya. To Allah sai na nuna mana aikace abin da ya kamata mu dinga yi. Shi shakurun ne, kai dai a baka 10. Kun gane kuwa? Ai kai kuma kai da aka ba 700 dan Allah ya uwa daga ƙauye, wani Allah ta kai shekara 2 ma baki taimake ta ba, ta ce har da su da kowa da kowa 20,000 ya isa. Sai kawai ki kawo wani bayani, kawai ki ɓata rai, ki ce za ki kira, ba ta ƙara kiranta. In ta yi sake kuma ta ƙara kiranta, sai ta yi blocking number ɗinta, ce kawai kin damu mutane. To in baki hattara ba, Allah zai ce haka zaki ko ba godiya ko sallah ana gama hidimar sallar nan sai fitina ta fara faruwa tsakanin ki da mijinki, sai a abu yake kuma bai baki hattara ba, tunda baki san mai godiya ba, sai Allah ya kore ki daga Abuja. Kawai mijinki ci ya kore ki, kawai sai ki ganki a kauye. Can wani mutum shi kuma kawai ya tafi wurin abin da wannan da kika yi ma wulakanci, ya je ganin gida, kawai sai ya ganta ya ce ai yana son wannan. Aka wa kawai sai ya ɗauko ta sai ta dawo Abuja. Ba Allah ba ne? Allah ne haka yake ne. Shi yasa kowane mataki kake ka dinga dan ana dan tsara, ana dubawa, ana duba bakin gatari, kawai sai a yi canje. Kawai Allah ya kore ki daga Abuja ci kuma kawai ta kawai ta dawo birni. Ita kuma sai Allah ya ce to ke ma fa linan zura kaifa ta'maluna, bari mu gani ke kuma ya zaki.
Ke ma in kin sha ruwan sanyi kika ji AC za ki manta. Dan haka am yaqulu naftara, ko kuma shin suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iftara, shine ya kirkiro ƙarya jingina ga Allah, alallahi kaziba, kawai ya kirkiro wani abu rubutun sa ya ce wannan Allah ne ya ce, kuma Allah bai ce ba. Am yaqulu iftara alallahi kaziba, haka suke cewa Qurayshawa kafin suka ce ƙarya ne, duk abin da kuka je na faɗa wannan ai tatsuniyoyi ne. Ya za a ce wai Allah ya ɗauke shi cikin dare a lokaci guda, a cikin 'yan mintoci ya tashi daga shimfiɗarsa ya je tun daga Ka'aba har a je Falastinu a masallacin Kudus, kuma ya je sararin samaniya har sama ta bakwai, wai ya dawo kuma shimfiɗarsa ba ta yi sanyi ba kamar yanzu ya tashi. Suka ce wannan kiran ƙarya ne. Kaga suna faɗin cewa Mansalma sun manta cewa Allah ya fi ƙarfin haka, Allah ya fi ƙarfin haka. Fa in ya sha illa, to sai Allah ya ce wallahi Allah ya ga dama, in Allah ya so ya ga dama, yahtim ala qalbika, cewa wai kai zaka kirkiro ƙarya ga Allah. To ai Allah shine ya halice ka, shi yake baka zuciyar tunani. Kafin baka kirkiro ƙaryar Allah zai rufe zuciyar, balantana ta yi ƙaryar. Kun gane abin da ake nufi? Yahtim ala qalbika, sai ce wa yamhu Allahu al-batil, Allah kuma yana da ikon ya shafe ƙaryar wacce suke cewa ka kirkira, to Allah yana da ikon da zai shafe ta. Eh, wa yuhiqqul haqqa, kuma Allah ya tabbatar da gaskiya bi kalimatihi, da kalmominsa tabbatattu da suke zuwa cikin Alƙur'ani. Kun gane? Innahu, lallai shi Allah alimun ne, masani ne, bi zati sudur, da abin da kirazan mutane suke koyewa. Duk abin da ke zuciyarka Allah ya san da shi. Wallahi daga ko ka ɓoye ma ɗan adam, shi Allah subhanahu wata'ala a gurinsa wannan al'amarin bai zame masa koyayye ba da yake cikin ainihin wa zuciya. Alimun bi zati sudur, masani ne ga ainihin abin da zukata suke koyewa. Ai lawit taraita alaihi kaziban kama ya za'amu haula jahilun, kamar yadda wannan jahilan Qurayshawa suke tsammani ne cewa wai ka kirkira kiran ƙarya ne ga Allah. Ai Allah ta'ala ya timu ala qalbika, Allah zai iya rufe zuciyarka ta yadda ba za ka iya tunani ba, balantana ma ka kirkiro ƙarya. Ba kun manta a can cikin suratul Haqa Allah ta'ala ya ce ai shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu, ba wai word ɗaya ba ko harafi ɗaya babu nashi a cikin Qur'ani. Wallahi harafi ɗaya babu na manzo Allah cikin Qur'ani. Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da a ce manzo Allah sallama da ya zo wurin kawo Qur'ani ya dan sa waɗansu ɗan zantuttuka a nashi, la akhadna minhu bil yamin, da shi ma sai Allah ya ce da mun kama shi kamo irin na damƙa hannun dama, sannan kuma da mun tsinke masa jijiyar kafansa ta agara nan ta baya. Amma ya nuna babu ƙari ko ɗai na manzo sama a ciki. Yadda kaga Qur'ani haka yake daga wurin Allah, ba a iya ƙara shi ba kuma ba a iya rage shi ba, bai ƙaruwa ko bai raguwa ba, kai saka goge shi ba. Ko fahimta? To tunda haka ne sai Allah subhanahu wataala ya ce musu a inda haka ne Allah na da ikon da zai rufe zuciyar, ba zai iya yin wannan tunani ba. Wa yamhu Allahu al-batil, kuma Allah ya shafe ƙarya, fa yakunu majzuman, bi ma'ana Allah ta'ala zai rufe ƙaryan gaba ɗaya, ba zai iya tunani ba, ya rufe zuciyar, balantana iya tunanin abin da zai kawo masa ya kirkira a cikin Alƙur'ani. Sai Allah ta'ala ya ce kuma shi masani ne ga ainihin zukata, ai bima takinnuhu dama'ir, abinda tunanin rai ɗan adam cikin zuciyarsa yake koyewa Allah ya sani. Mutantawi alaihi sara'ir, da kuma sirrorin mutum a zuciya Allah kada ya san shi. Sai Allah ta'ala ya ce wa huwa allazi
وهو الذي يتقبل التوبة عن وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو السيئات ويعلم ما تفعلون ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد.
Wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi. Allah ya ce kuma shi ne Allah wanda ya yaqbalu taubata, yake karɓan tuba, an ibadihi, daga bayinsa. Kun gane? Allah shi yake karɓan tuba daga bayinsa. Mafhum? Duk wa a duniya ba wanda zaka iya laifi ya yafe maka sai wa? Sai Allah. Shi ne. Kuma Allah na da wani abu. Allah ta'ala ya ce inna la yuhibbu tawwabin. Allah na son masu tuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi, ya ce lillahi ashaddu faraha. Allah subhanahu wa ta'ala ya fi tsananin farin ciki min ahadikum, fiye da ɗayanku wanda in fatalat lahu rahilatahu, wanda abin hawansa, raƙuminsa, fi falatin, suna cikin fili fayyau sahara, daga shi sai abin hawansa, abincinsa aka yi, abin shansa aka yi, yana tafiya sai wannan raƙumar tasa ta yi tutsu, ta yi tsalle da shi, ta yadda shi, kuma ta gudu ta bar shi ba gabas ba yamma. Da ya tsaya ya yi tunani tunani, ya tabbatar da zai mutu. Wa aisa minha, ya ɗebe tsammanin cewa ba yadda za a yi ganta. Kala da ta ajiye shi tana gudu a sahara ne, kala yana hangenta har ya daina ganin ta ba. Aka ce akwai wani ɗan bishiya kaɗan, sai je ya samu ya zauna. Da ya kishin gida kawai sai bacci ya kwashe shi, ya tabbatar da zai mutu. Yana cikin wannan hali sai Allah ta'ala ya dawo masa da raƙuminsa da kansa. Ya zo yana farkawa kawai sai ya ga raƙumin nasa a kai gare sa. Linzami, akalar raƙumin tana ɗan taɓa shi haka yana kwance, yana ɗaga sai ya gani. Da ya gani sai ya zabura ya sauri ya riƙe don kar ta ƙara guduwa. Da ya riƙe, min shiddatil farah, saboda tsananin murna da farin ciki, sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Allah, kai ne bawana, ni ne ubangijinka. Saboda tsananin farin ciki akhta'a, har sai da yi kuskure. Sai Allah ya ce kaga wannan tsananin farin cikin nashi, wallahi bai kai 1 bisa 10 ba na in mutum yana saɓon Allah ya ce Allah na tuba na bari. Haka Allah ya fi farin ciki fiye da wannan mutumin da yawa ya ga abin hawan nasa, wanda da bai gan shi ba sai wa zai mutu. Don haka shi ne Allah ta'ala ya ce wa huwa allazi, shi ne wanda ya kabalu taubata, yake karɓan tuba, an ibadihi, daga bayinsa, wa ya'fu, kuma yana yafewa, kau da kai, an sayyi'ati, daga ƙananan zunubai. Ai zai ba ku mamaki, na an yi zancen tuba ana nufin manyan zunubai a bayan. Mafu a nan farko da aka ce lalle Allah mai yawan karɓar tuba ne gaba bayan ko, sai aka ce irin manya-manyan zunuban, sai Allah ta'ala ya ce kuma wa ya afu an sayyi'at, ƴan ƙananan zunubai ma kawai in kai sai Allah ya kauda kai ya ƙyale ka, ba sai an maka wani abu ba. Kun gane? Kamar irin su ƴan ƙananan ƙaryar nan da ake yi, eh, kamar ta kira ki ta ce Hajiya Maryam, kina gida? Gani nan zuwa zan zo. Ta ce ayya, gashi na fita ina bakin Wuse Market, kuma tana kan gado saboda ba ta so ta zo.
Gane wannan ba ƙarya ba ne? Ƙarya ne. To ire-iren wannan wai afuwa da sayyi'at, Allah ya ce yana tausayin bayan sai ya kau da kai ya yafe. In kuma ka zan kai a ɗabi'anka komi ƙaramin laifi sai ka bi ka yi ƙwanƙwan ka yi ta magana a kan shi, to in ka zama ka shi ma Allah sai ya bi ka duk komi kan kankansa kai ma sai an maka. Haka ba Allah yake, tunda ya ce shi kanci mai tausayi, mai yafiya, mai kau da kai a ɗan ƙaramin laifi. To kai kuma ya za a yi kai kuma ka zama kana wannan yadda kake bi kwakwaf haka Allah zai bi kwakwaf. Ya ce wa sai ta Aisha, tun mutumin da Allah a ranar kiyama aka yi masa naƙashu a ranar tashin alkiyama, aka yi masa afuwan ardu a ranar tashin alkiyama, to ya shiga uku. A bika kwakwaf komai Allah sai ya tambaya, akwai ardu akwai naƙashu. To duk wanda Allah ya bisa kwakwaf, manzo sama ya ce ma ya sha ba zai sha ba. Kun gane ko? Ba zai tsallake ba. Don haka wani karan in mai gida ya yi abu ya ɗanyi abu nan ka za ki kawo da kai, in ƙananan abubuwa ki daina magana a kansu. Kamar yadda maza su ma haka ya kamata ma ninkin ba ninki, da mata sun fi matsaloli na rauni, so ba kowane abu ne ba ya kamata mutum ya magana kamar yadda suke yi shine daidai. An zo nan ta sa siga ya yawa a kaza, kun gane? Ai kuma kullum ana kawo yana yin daidai, ko ka ji yayi wa ka kakkai magana, haka Allah yake so. Amma kullum yana yi daidai, sai yau aka kawo rana ɗaya ka ce kai amma siga ya yi yawa. Kun gane? Kullum fa ana kawo. Kun gane? Kowane da nashi, kuma haka ne kullum za ku dinga tunawa. Kullum sai an sai an kawo buredi, an kawo waye da karyawa, kullum sai an yi kaza, sai an yi kaza. Rana ɗaya da babu ba a yi miki ba, duk sallah ana yi. Kawai wannan sallah ki tada hankalin ki, ki bala'i har ki kashe auren ki saboda kayan sallah. Kuna ganewa kuwa? Kullum ana yi. Anya akwai godiya Allah a ciki? Ko godiyar Allah. To kaddara in Allah ya hana duka ba me zaki? Zaki ɗauko takobi ki yaƙi ne? Ba zai bai ba. Wa ya'fu an sayyi'at, yana kau da kai wasu yan ƙananan abubuwa kawai Allah ya nemi yake. Ya san fa an yi fa sai ya ƙyale. Wa ya'lamu, kuma Allah ya san ma taf'aluna, abin da kuke aikata duka ya sani, ba ko ɗaya wanda bai sani ba. Kawai kau da kai ake yi ana ƙyale. An gane ko? Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce da Allah walau yu'akhizu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Da Allah yana bin duk kowa in yayi laifi sai an kama sa da laifinsa, da yanzu duniya ba wanda zai rage. Haka Allah ya faɗa ta kanshi ya faɗa, da ba wanda zai rage a duniya. So ya nuna kenan kullukum khata'un khata'in wa khairul khata'in at-tawwabun. Dukkan ku masu kuskure ne. Mafi alkhairin masu kuskure ko a gurin Allah kai har wurin dan adam shi ne wanda in yayi kuskure ya laifi ya tabbace gaskiya na yi laifi, a yi haƙuri, kan gare da na yi laifi a yi haƙuri. Hakan ya fi. Abin da ke ba da haushi da takaici da zafi shine ki yi laifi ya tabbata laifi ga mai gida, ki ja ki ce kuma baki ba, wannan yana bata mu. Na san ke kika yi ki ce baki ba, ai yana bata shi ma Allah ta'ala baya son haka. Kun gane? Ana buƙatar in mutum ya laifi ce a wannan laifi ai haƙuri. Ai in ka ce mutum ya yi haƙuri ka gama da shi ba. Wallahi da ka ce mutum ya haƙuri ka gama da shi. Amma kuma matsalar ku cewa kuke yi rabu da su, namiji da ya ka fara ba shi haƙuri shi ke nan wulaƙancin ma da babu ya fara tasowa sai ta rena ka. Da haka sai ku ki ba da haƙuri. Wai suna yawan ba da haƙuri, in ka ba shi haƙuri yau abin da babu masu ya ƙara fara sai ya ƙara cewa kaza kaza. Allah ya ba mu nasi. Wa amilu salihat, kuma ya aikata kyawawan ayyuka. Wa yaziduhum min fadlihi. Allah subhanahu wa ta'ala okay. Wa yastajibu allazina amanu. Allah yana karɓa addu'ar duk waɗanda suka yi imani.
In dai kana bin Allah sosai da kayi addu'a kamar yankan wuka take. Kusa abin da ke hana karɓar addu'o'in mu shine sabon Allah da rashin bin Allah da ƙin tsayawa a yi ibada yadda Allah ya so. Wala shi ne, kar ka rage, kar ka ƙara. Ga misali can hadisin da kuma da ce shi wannan wanda aka ce ya daga Allah ya sama, ash'asa aghbara ya muddu yadayhi ila sama, mat'amuhu haram, mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa guziya bil haram, abincin haram, abin sha haram, drinks din haram, an girma da haram. To ya zai yi addu'a Allah ya manzo Allah ya ce Allah ya karɓa? Kuma kenan abin da ke hana karɓan addu'a shi ne akwai cin haram ciki, akwai kin tsayawa akan dokokin wa Allah. So sai mutum ya yi ta addu'a a ki karɓa. To duk wanda ya yi imani da Allah yana aikata kyawawan ayyuka, Allah ya ce yustajibu, Allah zai dinga karɓa masa duk abin da ya roƙa. Wa yaziduhum min fadlihi, kai in ya roƙi cewa a bashi 200,000, to in Allah ya tashi wa yaziduhum min fadlihi, a cikin taska Allah ya falla sai a ce 200,000 kawai zaka roƙa, an ƙara maka da wata 200,000, sai su zama nawa? 400. Haka Allah yake yi. Kun gane? Amma wal kafiruna, su kafirai, lahum azabu, suna da azaba. Maimakon su ne ana ba su kuma a ƙara musu, su kafirai ko sun yi addu'a Allah bai karɓar addu'a kafiri, a duniya ake biyansa. Duka abin da kafiri ke yi a duniya ne ake biyansa. Eh, da zai zo ya ce azumi ne yanzu, sai ya shi raba ma musulmi buhun siga, buhun madara, shinkafa, duka duka a karɓa. Iyayen da ya yi Allah ya yi lissafi za a biya shi a nan. Kasuwancinsa kawai sai ya gaina ta ƙara samu, an gama biyan shi. In yayi ta addu'a ta addu'a sai ya ba shi a nan. Saboda wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Addu'ar kafirai a lahira banza ce, ba abin da zai gani. Kun gani ma Allah da musulunci. Saboda yana zuwa ranar kiyama sai a ce an biya ka, an biya ka a duniya, yanzu baka da rabu. Saboda haka a lahira kafirai suna da azabu, wata irin azaba shadidun mai tsanani. Wannan azaba mai tsanani ce tasu. Abin da yasa Allah ya tsananta musu azaba shine butulci da suka yi ma Allah. Allah ya yi ka, ya baka gida da moto da duk lafiya da komai, kuma ka da shi sama da ƙasa, kuma ka ƙi nashi. To wannan abin da ya yi ya yawa, ya tsananta. Shi yasa Allah ya sa ya masa azaba mai tsanani a cikin gidan wuta. Walau basata Allah rizqa li ibadihi labagaw fil ard. Allah ya ce mutane wani in ya zo a cikin Ramadana ba abin da yake roƙo sai cewa Allah kuɗi, Allahumma kuɗi dina kuɗin kabilan ya Allah. Sun zama abin da suke roƙo sai kuɗi. Allah ba mu kuɗi, kuɗi masu yawa. Sai ga yana ta roƙo kuma sai ga Allah ya ƙi bashi. Kar kai fushi. Duk abin da ka roƙi Allah ka ga bai baka ba, kar kai sake kai fushi. Allah zai baka abin da ya fi wannan kuɗi. Ana kasa wa mutum addu'a saka man gida uku. Ku ji da kyau. Ana kasa wa mutum addu'arsa gida uku in ya roƙi Allah. Na farko, za ka iya ka roƙi Allah kai tsaye sai Allah ya baka abin da ka roƙa. An gama. Za ka iya ka roƙi Allah sai ki baka abin da ka roƙa. Kun fahimta? Sai Allah subhanahu wata'ala wannan abin da ka roƙa gwargwadon girmansa, akwai waɗansu zunubai da suka yi maka katutu kuma baka roƙi Allah ya yafe su ba, kuma suna nan, kuma shi Allah yana ganin su, in ka mutu da su ba inda za a yi baka shiga wuta ba. Sai a ki baka abin da ka roƙa. Nauyi ce sai a goge maka wannan zunubai ba tare da ka sani ba. An karɓi addu'a ko ba karɓa ba? Eh? Na biyu, na uku shine a ƙi kankare maka zunuban a nan ɗin, kuma sannan a ƙi baka abin da ka roƙa a gida a nan duniya. Allah in ya tashi wannan abin da ka roƙa gwargwadonsa sai ya baka shi a gidan aljanna kai tsaye. Cikin ukun nan wanne ne bai da kyau? Akwai wanda baka so a ukun nan da aka faɗa? Akwai wanda mutum baya so?
Eh, ba wanda mutum baya so. Dan haka Mansar ma ya ce babban tashin hankali a hadisin Muslim ga ɗan adam shine ya dinga addu'a kawai sai wata rana ya ce kai, ai addu'a nan ma to mun daɗe muna yi amma shiru kake shi. Musamman ya ce kar kai sake ka faɗi haka. Kai ai baka sani ba, an karɓa baka sani ba tun yaushe. In an aje maka shi a aljanna za a gaya ma, in an kankare maka zunuban nan za ka sani. Ɗai ne za ka gani, shi wanda ka gani ba zahiri. Kuma da Allah ku gane, cikin ukun nan wanne ne mafi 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 ƙasa daraja? Shi wanda za a baka. Kuma wanne muka fi so? A haba, da Allah yanzu kin roki cewa a sallar nan kina so ki ci sallah da sabuwar moto, wata katuwar limousine a baki ita da akan kare miki zunubai, wani gaske ku yau ɗaya, wanne ku fi so? A mata da san moto, ai ba a gaya muku ba, ai ba a faɗa ba. Kai wannan ka roƙa, ai mutum da kashi ka roƙa shi ka fi so, ba haka ba ne? Shi ne mafi koma baya kuma shi aka fi wa. Shi yasa hikimar Allah ko kawai kamar Allah wani abu duk yadda ka ga an yi shi kai ba za ka iya ganewa ba. Duk yadda Allah ya maka a rayuwa ce alhamdulillah, kawai gode, ba ka sani ne kasa ba. In ka taɓata da kai ta fushi, kai ta gajin gashi kunci ba a yi maka ba. Da Allah ya kai maka wani abu ne aljanna da kai ta yi sai a ce cire shi, sai a baka a duniya abin da yake kaskantacce. Cikin shekara 5 ka ba ka samu wuce wani. Shi sa da Allah ya hukuncin sako ce Allah na gode maka, Allah ka sa wannan abun ya zama shi ne alkhairi gare ni duniya da lahira. Shi mun ka bar shi haka. Kun fahimta? To Allah ya ce da Allah zai shimfiɗa arziki, basata, walau basata Allahu rizqa, da Allah zai shimfiɗa arziki li ibadihi ga kowa da kowa, ba talaka. Da Allah zai yi a ce kowa yana da arziki ba wani talaka kwara ɗaya, kun san abin da zai faru? Allah ya ce shi ya sani na bagau fil ardi, ai ko da kaga barna a bayan ƙasa, da mutane sun yi zalunci. Kun gane? Kuma inda ana yin kowa yi shi da arziki da ba za ku ji daɗin rayuwar duniya. A yanzu idan kina da wadata ne, za ki ga ido Ramadan ya taho, inda house girl ɗaya gare ki za ki ƙaro wata. Akwai wacce za ta wanke miki kaza, wacce za ta yi miki kaza. Duk wannan ayyuka inda kowa na da wadata, yar uwa kake zaki sai da ciwon kai ya kashe ki, amma ke zaki don kowace yadda kike ji haka take ji, ba ta bar gidanki ba ta zo ta yi miki. Zai yiwu? Kaga hikima ne da Allah, ashe gwara da ya san wasu da arzikin wasu da talauci. Kun gane? Sai shi kuma wanda ka ɗauko yi maka wannan aikin, ke yin miki aikin nan kina jin daɗi. Kun gane? Ke kuma abin da za ki ɗauka ki kyautata ki bata, farin ciki take tana murna. Kaga Allah ya sa tsakanin ku kuna taimakon juna. Dole da talaka da mai kuɗi ba a raba su. In ka ce a kori talaka daga Abuja, ai masu kuɗi ba su yi zama Abuja. Ko zai yi? Akwai lokacin da baka jin fita sai dai ka tura a je a siyo katin wani abun nan mita, a je a sa kaza, a je a yi wa filin ɗin gas, a je a yi waye, duk baka so ka tafi. Inda ba wanda zai je yau, kai da kanka za ka tafi. In so kawai ɗinka ya cika, in za a kwashe kowa mai wadatar ne, ku da kanku za a zami, hajiya tana sha kana sha, ba ba ga ba ne. Amma sai Allah ta'ala yi rayuwar wani zai amfani wani, da mai wadata da marashi hannu biyu ne, da hannun dama ne da hannun wa hannu ɗaya ba yi wanke kansa sai an hada. So daga kowa ya daina shi ya daina jijji da kai, shi yana da amfani da alkhairi kamar yadda kai ma mai wadata kana da amfani alkhairi a gurinsa. Allah ya ce da sun shimfiɗa arziki ga kowa da barna za a yi. Walakin amma Allah sai dai ya ce sai dai yunazzilu bi qadari, Allah yana ba da arziki gwargwadon hali bisa ga ilimin cewa an kalli Malam Aminu in an ka bashi kamar miliyan 100 akwai matsala. Kuna ganewa? Don haka sai a bashi gwargwadon abin da ake gani Zai iya yi taimakonsa duniya da lahira. Yunazzilu bi qadari, gwargwadon hali. Akwai cikin ilimin Allah wanda in Allah fa yi shi talaka za a samu matsala, shi yasa Allah ya bashi wadata. Shi Allah ya sani sam ba zai iya talauci ba. In dai yana cikin talauci to shi ke wuta sai ya shiga. Sai Allah ya tausaya masa sai ya bashi wadata. Kun gani? Akwai wanda da Allah subhanahu wa ta'ala zai sa ya zama mai wadata da an samu matsala. Daman dama yana ta cizon hannu ya ce ka in da ce ina da kaza da na yi kaza. To sai Allah ya hana, sai a toshe a taɓa shi da talauci. Kullum tare da shi za a yi sallah sahun gaba. Bai fi mai ba. Ana bashi za ka neme shi masallaci za a yi wata 2 ba a gaishe ba. Sai Allah ya ce ci gaba da talauci ga ta zuwa kana cewa kullum Allah bani, sai a dan matsa mai dan kaɗan ya dan biya bukatu yana jin daɗi sai ƙara dawowa masallaci. Allah hikima gare sa. Kun gane? Hikimomin Allah suna da yawa. Allah na saukar da arziki ne gwargwadon halin kowa ma ya sha'u. Innahu, kun san me yasa lalle shi Allah bi ibadihi game da bayinsa khabirun ne, masani ne ba da labari. Ya san halin kowa kuma zai ba kowa labarin yadda ya yi a duniya. Basiru kuma yana ganin kowa a yadda yake gudanar da rayuwarsa. Allah ka sa mu gyara mu daidai kuma. Wa huwa allazi yunazzilu al-gaisa. Me gaisa? Ruwa, ruwan sama, almatar. Kun gane? Saboda mafi aksari in Allah ya ambaci gais yana nufin ruwa mai albarka mai amfani. Amma mafi aksari Allah ya ce matar ana nufin ruwan azaba ne. Ruwa ne amma azabtarwa ne ce. Ƙarshe Allah ce wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin, muka yi musu matarun ruwan azaba. Amma nan wai nazilul gaisa, gaisa ruwan da zai amfana da mutane a noma, a shuka, a ji daɗi, gari ya yi zafi ya sanyaya. Mafhum? Don haka wa huwa allazi yunzilu al-ghaitha min ba'di ma qanatu. Akwai lokacin da za a yi fari ai ko ana cikin ruwa kuma sai ruwa ya tsaya. Har ma za ku ga wasu wurare har roƙon Allah yake a fita a yi sallar roƙon ruwa. To sai Allah ta Allah yana sane ki ya ga jarabawa ne, yana so ya ƙara mayar da hankalin mutane a koma a san akwai shi. Kun gane? Kullum fa duk abin da Allah yake yi yana yi ne da hikima. Ana cikin yi muku ruwa, in kamar ku kullum a yi ta ruwa komai na tafiya, ba za ku dinga mantawa da Allah. Amma wata shekara ana cikin yin ruwan sai ɗan ruwan ya tsaya, abinci ya ɗauko ne zai yi sai ya fara konewa, kowa sai an kada shi ya tashi. To babu abinci, ai babu bayan inda ba duk wanda in ba a ci ba za a zo tafsiri ne an gaya ba malam shi ma ba sai dai ku neme shi ba ku rasa ko ba haka ba ne. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya sanya sai yanke ruwan min ba'di ma qanatu, bayan da ya saukar da ruwa, bayan ya yanke ruwan mutane sun shiga cikin damuwa, sai Allah wa yanshuru rahmatahu, sai ya watsa rahamarsa, sai kowa ya dawo, Allah mun gode, Allah mun gode, sai aka jin daɗi. Kaga an tuna Allah. So jarabawa kullum tana da amfani a rayuwa. Allah ba zai taɓa jarabtar ka ba ya zama banza ɗaiwa, sai dai ko ka gane ko ka gawa. Wa huwa waliyu, Allah shine majibincin al'amuran mu gaba ɗaya. Alhamid, wanda yake abun godiya kuma ya cancanta awa a gode masa, a yaba masa. Allah ne kadai in kai yabe sa ba za ka ji kunya ba, amma ɗan adam in kai yabe sa to za ka iya kwana 2 uku kuma za ka iya zage shi. Ɗabi'a ɗan adam ne, shi ɗan adam ajizi ne. Lokaci ya yana ga za mu kwana a nan. Abin da muka faɗa ne daidai daga Allah ne, na kuskure da gare mu saboda ƙarancin ilimi da kuma taɓa naci. Allah da manzon sun barranta, Allah ka gafarta mana kurakuran mu. Akwai tilin tambayoyin da har yanzu na jiya ba mu ƙarasa su ba. Malam jawo gani.
Assalamu alaikum malam. Ina hukuncin mijin da ya saki matarsa saki biyu, lokacin kuma tana da ciki wata 8? Bayan ta haihu tana kwance saman gado, ya zo ya ce ya gaya mata ya mayar da ita. Ya bayanin auren nasu?
Ya hukuncin namijin mijin da ya saki matarsa saki biyu, ya taɓa yi mata wani saki ɗaya, ya ƙara mata saki na nawa? Na biyu kenan.